Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Yauwa, barka dai.
A zaman da ya gabata, malama ta karkare mana shirin namu akan a ina mutum ya kamata ya nemi ilimi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. To, zaman da ya gabata kin karkare mana shirin namu akan a ina mutum ya kamata ya nemi ilimi. Yanzu za mu ɗora tambaya ta gaba. Menene shi ilimin kansa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam.
To, kamar yadda dai kuka tun a shirinmu da ya gabata, a shirinmu na sanin babban maƙiyinmu wato shaiɗan, kun mana tambaya akan ilimi a ina ya kamata mu samo shi.
Na'am. Haka ne.
To yanzu kuma kun ce kun mana tambaya akan ma shi kansa ilimin menene shi. To insha Allahu za mu ba da shi wannan amsa ɗin.
Na'am.
To kamar yadda dai muka yi ta magana akan muhimmancin sanin kai, to muna dai ƙara nanatawa cewa ba zai yiwu mu san maƙiyinmu shaiɗan ba har sai mun san kanmu.
Na'am. Kanmu. Na'am.
To shi wannan ilimin da ya kamata mu sani, mu nema domin mu san kanmu, sannan kuma mu san maƙiyinmu shaiɗan, daga ina ya kamata mu neme shi?
Na'am. Haka ne.
To, kamar yadda muka sani cewar Allah Ta'ala shi ya halicci komai, ya kuma halicci kowa da kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma shi ne ya saka dokoki da tsarurruka na rayuwa ta ɗan adam.
Na'am.
Saboda haka shi ya fi cancanta ya gaya ma ɗan adam shi waye kuma yaya ya kamata ya yi rayuwa.
Haka ne. Haka ne.
To amma abin takaici, idan aka ce ƙala Allahu ko ƙala Rasulullahi ko ƙala Imam, sai a ce wannan ɓangaren addini ne, ɓangaren masallaci ne, husainiya ne, ɓangaren duk dai abin da ya shafi mazhaba da addini.
Na'am. Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Amma idan aka ce wane da wane ko profesa wane ko Dakta wane ko wane ya ba da wani nazari kaza, sai muke ganin shi ne ilimi, shi ya fi.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Alhalin shi wannan da yake ba da wannan nazari na ilimin, shi kansa yana da buƙatar ya san waye shi, yana da buƙatar ya san ilimin yadda zai yi rayuwa a cikin ita wannan duniya ɗin.
Haka ne. Na'am.
Za ki ga cewar irin waɗannan manyan malamai ko manya-manyan waɗanda suka yi karatu mai zurfi, ba wai muna kushewa ba ne, a'a, amma za su iya ba da nazari wanda bayan shekaru sun aka yi muɗali'a, aka yi bincike-bincike, sai a gane wannan nazarin nasu ba daidai ba ne, kuskure suka yi.
Na'am. Haka ne. Ba daidai ba ne. Na'am.
To amma da za mu koma ga abin da Allah ya ɗora mu a kai da manzon shi da a'imma fa, babu wani ingantaccen hadisi ko aya da zuwa yau ɗin nan za a ce nazarinta ya ɓaci, ba daidai ba ce, shekara 1000 da wani abu.
Haka ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan dokoki da Allah Ta'ala ya sa mana tun a wancan zamanin har ƙarshen duniya yana nan yana aiki.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Ba za a taɓa cewa wannan nazarin ya ɓaci ba. To me yasa?
Haka ne.
Saboda me? Dokokin Allah Ta'ala da maganganun ma'asumai alaihimussalam da suka faɗa mana suka ɗora mu a kai ba zai taɓa ɓaci ba, ba zai taɓa canja ba, za a taɓa zuwa wani ya ce bari ya yi naƙadi, ya yi raddi a kai, ya nuna wannan ba daidai ba ne.
Canzawa ba. Na'am. Akan shi.
Me yasa?
Haka ne.
Saboda Allah Ta'ala da kuma ma'asumai alaihimussalam kafin su faɗi wannan nazari, kafin su ba mu wannan ilimin, kafin su shayar da mu wannan ma'arifa ɗin da sanin da yanda ya kamata mu yi rayuwa, Sai da suka san mu su waye, suka san kanmu.
Na'am. Na'am. Haka ne. Gaskiya Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Yanzu idan mutum ya je wajen likita ya ba shi magani baya da lafiya, yana fama da ciwon ido, sai ya nufi likitan ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Mai likitan ƙwaƙwalwa zai ce masa, zai ce ni fanni na shi ne na san yauwa na ƙwaƙwalwa ne.
Na ƙwaƙwalwa ne.
In kana son maganin ciwon ido, ka je ka tuntuɓi likitan ciwon ido.
Ciwon ido, haka ne.
Ƙila ma in ya san wani likitan da ya sani wanda fanninsa shine ya ƙware a ɓangaren shi matsalan ido da sauransu, ya faɗa mashi ya ce ka je wajen wajen wane a asibiti kaza da sauransu.
Na'am. Haka ne, ka je wajen shi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Zai ce shi bai sani ba.
Gaskiya.
Amma mutum idan ya je yana da fama da ciwon ido, sai ya je wajen likitan idon, za ki ga ya karɓi aikin, ya ɗora shi a kai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ba shi magani, duk abin da zai iya masa na taimako zai masa.
Ya zai yi masa.
Kuma idan ya yi aiki da shi, ai zai ga daidai. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
To misali da wannan likitan ƙwaƙwalwan da mutum ya je kan wajensa ya kai masa matsalar idonsa, zai ce masa ni ba likitan ido ba ne, amma kuma dai ina ga dai zan iya maka wani abu a kai.
Haka ne. Na'am.
Ƙila ya masa wasu abubuwan da in ya zo ya yi amfani da su me zai cutar da su.
Zai Haka ne, zai samu matsala.
To zai samu matsala a rayuwar shi, ko ba haka ba?
Haka ne. Tunda ba gun wanda ya dace ya je ya je ba.
Ƙila ba wanda ya ce ya je ba. Ƙila maimakon ma ya samu lafiya, ya jajibo wa kansa wani ciwon.
Haka ne.
To Allah Ta'ala bisa tsarin shi da ni'imarsa da lutufin shi ya san ɗan adam, ya kuma aiko waɗanda suka san ɗan adam ɗin da kuma dokokin da ya tsara a kan yanda ya halicci kayansa.
Haka ne.
Yanzu misali mutumin da ya ƙera waya, misali mutum ya ƙera wani abu ko waya ɗin da muka faɗa misali.
Na'am.
Shi ya fi cancanta ya gaya mana yanda take, ga tsarinta, ga yanda ya kamata a bi da ita, ga inda za ka yi amfani da ita da sauransu, ko kuma wani can wanda shi bai san ma yanda ake ƙera abun ba?
Wanda ya ƙera.
Wanda ya ƙera. Saboda haka Allah Ta'ala ya ƙera mutum, ya ƙera kayansa, ya san yanda yake, ya san yanda ya halicci.
Haka ne.
Saboda haka ya ce to ni na halicci mutum, to ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ka yi rayuwa. Idan ka bi waɗannan matakai da dokokin da na ɗora ka akai, to za ka isa ga hadafinka. Kamar wannan likitan ne, misali ciwon ido, idan ka je ka kai mai ciwon ido, zai ce to matsalar idonka kaza da kaza da kaza ne.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Idan ka sha wannan maganin kai kaza, ko kuma a'a yanzu zan sa ka sa gilas na wani lokaci, ka yi kaza, ka yi kaza, to insha Allahu zuwa lokaci kaza za ka samu waraka.
Za ka dawo daidai. Na'am.
To kin gani babu me yasa waye, duk za mu karɓa mu yadda.
Gaskiya ne.
Mutum bai shi da lafiya wajen likita ya rubuta masa magunguna, misali ya rubuta masa magunguna birjik, sai ya zo yana cewa likitan wannan maganin menene ka rubuta min? Ƙila ya ce mai maganin to me yasa ka ce sau 2 a rana?
Na'am.
Me yasa ka ce wannan sau 3 a rana, wannan kuma ka ce sau 1 a rana?
Gaskiya ne.
Me yasa sai da daddare zai shafa?
Na'am.
Ƙila wannan likitan ma ya ji haushi ya ce kai ka fi ni sani ko kuma ni da na je na karanta na sani.
Haka ne. Haka ne.
Mutum ma ba zai masa wannan ba. In likita ya rubuta mun yarda da shi 100% za mu karɓa mu je mu aikata.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ba mu ƙila ma wani maganin za mu har mu gama sha ma ba mu riƙe sunan shi ba. Ba mu san meye ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
To me yasa Allah Ta'ala da ya fi mu sanin kanmu ya halicce ya sa mana dokoki, ya ce ɗan adam wannan dokokin idan kai aiki da su tabbas za ka isa ga natijar da nake so ka isa, natijar halittar ka, hadafin halittar. Sai mu ce a'a, me yasa?
Na'am.
Me yasa sai mun yi sallah? Me yasa sau 5 a rana? Me yasa sai mun yi watan azumin watan Ramadan? Allah Ta'ala me yasa don kuɗi na, dukiyata bayan shekara ta yi yawa sai na fidda kumusi? Me yasa in na samu amfanin gona kaza sai na fidda zakka? Allah Ta'ala me yasa ka ce mutum sai ya je ya aikin hajji? Kuma in ya je aikin hajji me yasa sai ya yi ɗawafi, sai ya yi sallah, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi haka fa muke.
Na'am. Haka ne.
Ko ba ma wataran ma ba ma me yasa me yasa ɗin ba. Idan ya ce mu yi sai mu ce ba za mu yi ba.
Allah ta'ala ce bawana na tsara duniyan nan ne akan magana ta gaskiya, saboda haka kai iya bakin ƙoƙarinka kar ka faɗi ƙarya.
Gaskiya ne.
Na tsara duniyan nan ne akan girmama juna, kai iya bakin ƙoƙarinka kar ka wulaƙanta wani, kar ka tozarta wani, kar ka ci mai mutunci, kar ka faɗi aibin shi.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Suka ce Allah ta'ala ba zan ji ba. Haka muke ce ko ban faɗa haka ba, amma aikin mu haka yake cewa.
Gaskiya ne, da yawa ba a aikatawa.
Yawwa.
Mm.
Ya ce bawana idan za ka shirya ka samu ɗa, to ka je ka nemi ilimin tarbiyyar ɗan nan.
Na'am.
Na tsara ga kaza da kaza da kaza a lokaci kaza, a yanayi kaza, a sa'a kaza, bayan cin abinci kaza, bayan kaza ne idan ka samu wannan ɗan za ka samu ingantaccen cewa duk daren da muka so za mu nemi mu samu ɗa.
Na'am. Na'am.
Duk yanda muka so za mu ci abinci, duk abin da muka so za mu ci.
Haka ne.
Kuma duk yanda ɗan ya zo shi kenan.
Ba ruwanka.
Ba ruwanmu.
Mm.
Allah ta'ala ba zai so a haifi mutum daƙiƙi ba, ba zai so a haifi mutum naƙasasshe ba.
Gaskiya ne. Naƙasasshe ba, haka ne.
Amma mu tun da ba mu je mun nemi ilimin ba shi kenan. Ya ce bawana idan ka samu ɗa, kamar kenan mutum ya haihu ya samu ɗa, ka je ka koyo ilimin yanda za ka tarbiyyantar da shi.
Na'am.
Kai in baka san kanka ba za ka iya tarbiyyantar da ɗanka yanda ya kamata ba.
Gaskiya ne.
Za ki ga wani yaro yana wa mahaifiyarsa fitina, sai ta dake shi ko kuma ta zaunar da shi dole ko kuma ta hau mai faɗa, kai ba ka ji waye. Ki je ki san shi, ki san menene tushen da ya sa yake wannan fitina.
Haka ne.
Ta yiwu yunwa yake ji, ta yiwu tun safe har dare kin fita kin bar shi. Wannan ɗinki yake soyayyar ki yake so ki masa, so yake ki ɗauke shi, ki rungume shi, ki sumbace shi.
Haka ne.
Ta yiwu gado yayi daga ke, daga baban shi, amma a'a sai ki ce lallai lallai shi sai ya daina. To ta ya zai daina? Tushensa bai gyaru ba.
Gaskiya ne.
Tushen abu bai gyaru ba, ta ya abu zai gyaru? Ko ma ya daina a wannan lokacin in ya ga ba idonki zai iya yi.
Gaskiya. Gaskiya ne, ana kaucewa zai ci gaba dai.
Zai ci gaba. Ko kuma ta sa hannu ta dake shi, me yasa yake yi?
Mm.
Ku samu mutum ba buƙatar a dake shi.
Haka ne.
Ɗan adam yadda Allah ta'ala ya halicce shi ba ƙasƙantacce ba ne da za mu ɗau abu mu ringa makar shi. Ba ƙasƙantacce ba ne da za mu dinga masa tsawa.
Na'am.
Wannan ɗan da uwa ta haifa uba ya haifa, ka daina ganin shi ƙasƙantacce don Allah ya baka amanarsa. Ka dinga ganin shi ruhi ne mai girma, daga ruhin Allah ta'ala yake.
Na'am.
To amma saboda ba mu san kanmu ba, ba mu san ɗan ba, ba mu bi dokokin da Allah ta'ala ya tsara mana ba, ba mu bi ilimin da Allah ta'ala ya tsara mana.
Na'am.
In mun ji an ce ƙala Allahu ƙala Rasulullah sai mu ce ai na addini ne, ba na zamani ba ne.
Gaskiya ne.
To waye ba da ilimin zamanin?
Gaskiya ne.
Waye ba da na addinin? Waye tsara rayuwar? Wane ne ya halicci su waɗannan masu ba da nazari akan halittun duniya? Za ki ga mutane sun yi shekaru aru-aru kawai suna muɗali'a akan halittar rana, muɗali'a akan halittar wata, akan halittar taurari.
Haka ne.
To waye yi su?
Ubangiji.
Waye tsatsara su? To me yasa ba za mu koma ga wanda ya yi su ba, wanda ya yo mu ba, mu je mu sami ilimin yadda za mu yi rayuwa. Mu je mu sami ilimin yadda za mu san kanmu, mu san shaiɗan ɗin.
Gaskiya ne wannan.
Sai mu ce a'a wannan na addini ne ba ilimi ba ne.
Haka ne. Haka ne. Sai ki ga eh, sai ki ga da dama da an fara cewa ai Allah ya ce, manzo ya ce.
Allah ba za mu bi ba.
Sai ki ji ana a tafi masallaci.
Allah ya ce manzo ya ce a tafi masallaci.
Mm.
Amma muka ji an ce wane ya je nazarin fa da wannan wanan ya faɗa, wata bayan wata ɗaya, wani bayan shekara ɗaya, wani wanda ya fi shi ilimi ko ya fi shi bincike-bincike zai zo ya kawo dalilai da hujja kuma karɓaɓɓu, ya ce wannan nazarin nasa ya ɓaci.
Nan ba wajen Na'am.
Kuma lallai ya ɓaci.
Gaskiya ne. Haka ne.
In kika ji dalilan nasa da hujjojin da zai kafa, za ki tabbata ya. Amma wanne zuwa yau wani aya ne aka ce wannan nazarin wannan aya ɗin saƙonta zuwa yau ɗin nan ya ɓaci zuwa yau?
Na'am. Haka ne.
Yaushe aka taɓa cewa haka? To saboda haka a ina ya kamata mu nemi ilimi? Mu koma ga khaliqu kulli shay.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shi yayi komai, shi yayi kowa. Idan ku har muka bar shi, to haka za mu yi ta yawo muna lalibe cikin duhu.
Muna nema, haka ne.
Ba za mu taɓa samun abin da ya kamata mu samu ba.
Haka ne.
Allah ya ce bawa na kai abinci ba za mu yi ba. Me yasa?
Amma wani bawan ya ce ka sha magani kaza, ka yi kaza, ka ce to mun karɓa mun yi.
Shikenan.
Wani ma wanda likita ya rubuta maka daidai, wani ma ba daidai ɗin ba ne zai zo ya ce maka ka yin, amma kana ganin shi nashi ne shine daidai.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma na Allah ta'ala ba daidai ba ne. Duk wannan tasirin rashin sanin kai ne.
Haka ne.
In mutum ya san kanshi, ya san ba shi da wani ma'abudi, ba shi da wani wanda zai sa masa dokoki da tsari ya bi face Allah ta'ala.
Haka ne.
Babu wani wanda ya cancanci ya ɗora shi akan wata hanya sai Allah ta'ala. Ba zai ji maganar kowa ba sai Allah ta'ala.
Haka ne.
Kowa ya shi kuwa. Saboda shi ma wannan yana buƙatar shiryar Allah ta'ala.
Na'am.
Mai shiryarwa ya kamata a bi, ko kuma wanda yake buƙatar shiriya, ko kuma a'a wanda ya shiryu, ya shiryi, ya sha shirya, ma'ana imamai ma'asumai da annaba da manzanni, su ya kamata mu bi mu samu shirya, ko kuma wanda shi ma in ba a shiryar da shi ba ba zai shiryu ba.
Na'am.
Ko mai buƙatar shiriya, wanda ya shirya ya kamata a bi, ko kuma wanda shi har yanzu shi ma buƙatar shiryar yake. To yana da kyau mu yi ta'ammuli, mu yi tunani 'yan uwa, mu ga cewa ina ya kamata mu nemo ilimin mu. In mun ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba wai kawai na addini ba ne, duka tsarin duniyan nan da manyan masana suke yin muɗali'a mai zurfi a kai, wa ya halicce su?
Gaskiya ne. Ubangiji.
Allah ya halicce su, zarra zarra Allah ta'ala ya halicce su, ya saka, ya tsara.
Na'am.
To amma me yasa su in suka ba da nazari ilimi ne, amma in Allah da manzansa da masu suka ba da nazari ba ilimi ba ne, koma baya ne, masallaci ne, na addini ne.
Sai a ƙi karɓa. Mm.
Mu ba wannan muke so, mu na zamani ne. Sai ta ɗora mu kuma akan kuskure muna bi, sai an tafi yiwu shekaru sai a gane ashe kuskure ne.
Tukunna a dawo a ga ba daidai ba ne. Na'am.
Gashi nan mutum ya ta tsara wa kansa rayuwa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ta tafiya yana cin karo da kuskure.
Na'am.
Yanzu misali guda ɗaya, wane ne zai ce maka mutum duk inda kake ba kai kaɗai ba ne, akwai wani a tare da kai yana maka waswasi? In ka ji ranka ya ɓaci, in ka ji ka harzuƙa, in ka ji ana maka waswasi, in ka ji an umarce ka da mummuna, ba fa kai ba ne, Iblis ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Wane mai nazari ne a duniya na zai zo ya gaya maka wannan?
Gaskiya ne.
Amma Allah ta'ala ya gaya mana cewa kai ɗan adam kullum fa kana tare da Iblis.
Gaskiya ne.
Ko ku biyu ne ka ɗauka ku huɗu ne, in kai kaɗai ne ka ɗauka ku biyu ne, in kuma ku biyun ne da shaiɗanunku kuka zama ku uku, ya faɗa ya shiga tsakaninku, to rundunar shaiɗanu ne za su zo su ƙaru, su ga cewa sun haɗa ku faɗa.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Wane nazari ne zai baka wannan in ban da Allah ta'ala?
Gaskiya ne.
To yana da kyau mu duba wani.
Na'am.
Mutum shi ya kamata ya yi wa kansa tunani, ya yi wa kansa faɗa, ya ga cewar wannan fa wanda yake ta gudu ɗin, wato Allah ta'ala, shi ne kawai zai iya tsara masa rayuwar da zai ji daɗi a duniyarsa da lahirarsa.
Na'am. Haka ne.
Kuma ya tabbata duk sanda ya gudu daga koyarwar addini, koyarwar Allah ta'ala, zai ta cin karo da matsaloli kala-kala a rayuwarsa.
Da dama, gaskiya ne wannan. To malama, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai ki ɗora mana. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malama tana mana bayani ne akan ta yaya za mu nemi ilimi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Barkanmu da dawowa.
Yawwa, sannunmu. To kamar tambayar da kuka yi na cewar menene shi ilimin?
Na'am.
To ilimi shine sanin halittun Allah ta'ala, duk da dai ma'ana na ilimi ya bambanta kowa da irin nazarin da zai iya bayarwa, wanda dai mu muka ji daga koyarwar malamai.
Haka ne, nazarinsa. Na'am.
Sanin halittun Allah ta'ala ilimi, mutum ya san halittun Allah ta'ala.
Na'am.
Ɗaya daga cikin halittun shine mai kansa.
Kansa. Na'am.
Ni ma ina ɗaya daga cikin halittu na Allah ta'ala. Na biyu fa shi wannan maƙiyin nawa shaiɗan.
Haka ne. Shaiɗan.
Saboda haka ilimi mai kyau shine mutum ya san halittu na Allah ta'ala, daga cikinsu akwai ni kaina, akwai kuma babban maƙiyina Iblis.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Tom, na farko kenan, da dokoki da tsare-tsarensa.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa doka, Ya tsara abu, to mutum ya samu iliminsu, ya san su. Kamar misali Allah Ta'ala ya ce na yi sallah, ai ba zan je kawai duk yanda na ga dama in yi sallah ba.
Haka ne.
Dole sai na je na nemo me ilimin zan yi sallah.
Ta yaya zan yi? Mm.
Ba wai ita kanta sallah ma kawai zan je in nemi ilimin ta ba. Tun daga muƙaddimomin ta, shimfiɗarta.
Na'am.
Tsarki, tun daga tsarki zan fara.
Na'am.
Sannan in zo in a ɓangaren alwala ne ko wanka ne ko taimama, sannan kuma in zo in shiga ita gundarin sallar.
Haka ne. Mm.
Ya ake yin ta.
Gaskiya ne.
To shine ilimi, shine kamar dokokin Allah Ta'ala ya tsara kaza, ya gindaya kaza a yi a yi, to dole sai mutum ya san wa'annan dokokin sannan zai iya tafiya a kansu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya san waɗannan tsare-tsaren da Allah Ta'ala ya tsara min na yanda zan yi rayuwa, wanda hatta yanda zan sa ƙafata in zan shiga bayan gida ko zan fito ko zan shiga masallaci ko zan fito sai da ya mun bayani.
Na'am. Ko za ka fita daga gida.
Ko za ka fita daga gida, ko yanda zan sa ƙafata a bayan ƙasa in tafi sai da ya mini bayani.
Mm. Na'am.
To duk wa'annan in san su. To shine ilimi. Saboda haka ilimi akan halittun da kuma sanin dokoki da tsare-tsaren Allah Ta'ala na duniya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba? To wannan shi ilimi ɗin ya shafi komi. Kamar yadda muka ce, ya shafi sanin kai, sanin maƙiyi shaiɗan, sanin shi kansa Allah Ta'ala, saboda sai ka san shi za ka san yadda za ka bauta masa, sanin tsare-tsare da dokokinsa, ka san yadda zan bauta masa, sannan kuma me da sanin kowane irin tsari da zan yi na rayuwa.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Aƙallan kenan mutum ba an ce kowane ilimi sai ya je ya samu ba.
Haka ne.
Ce dole sai na je na sami ilimin likitanci, ilimin sanin taurari, ilimin ba haka ba.
Na'am.
Amma me waɗannan ilimin da za su taimake ni a rayuwata wajibi ne. Wajibi ne in san kaina, wajibi ne in san Ubangijina, wajibi ne in san maƙiyina, wajibi ne in san wannan dokoki da tsare-tsaren da Allah Ta'ala ya gindaya mini, ya sa mini su domin in iya bi a wannan tafarki in isa ga hadafina na halitta.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ilimi.
Haka ne.
To, saboda haka tambaya, Allah Ta'ala a cikin Alkur'aninsa ya gaya mana cewa shine khaliqu kulli shay.
Na'am.
Tambaya a wajen wanda ya halicci komi, aka ce khaliqu kulli shay, komi fa, komi.
Haka ne.
Za ki ga cewar ni kaina ma shi ya halitta, saboda haka da ni da abin da na mallaka duk mallakin shi ne.
Haka ne. Haka ne.
Kai ba ma abin da na mallaka, mutum fa ba komai ba ne, bai mallaki komi ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Hatta shi kansa ɗin ma na wani ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To
Tunda mutum in ya tsaya yayi tunani sai ki ga yanzu akwai mutum yanzu kuma babu shi.
yanzu kuma babu shi.
Haka ne. Mm.
Komi ɗin nan shi ya halitta.
Haka ne.
Wannan tsare-tsaren jikina shi ya, gashin jikina shi ya, gudanar yanda jini zai tafi a jikina shi ya yi. Yanda shuka za ta fito shi ya yi, rana ya za a yi ta tafi lokacin da za ta fito, lokacin da za ta faɗi, komi shi ya yi shi da tsari da komi.
Na'am.
To tambaya, mutum a wajen wannan ya kamata ya je ya nemi iliminsa, ko kuma a wajen wani wanda shi ma buƙatar shiryarwar Allah Ta'ala yake, ko kuma a wajen wani wanda shi ma har yanzu bai san kanshi ba, bai san ma inda yake ba tukunna, bai san me ya kawo shi duniyar ba, bai san me ya kamata ya yi ba.
Na'am. Gaskiya.
Saboda haka mutum ya yi tunani. Muna so mu taso da wannan hankali da Allah Ta'ala ya ba mu, mu farfaɗo da shi, mu yi amfani da shi, mu yi aiki da shi yanda ya kamata.
Gaskiya. Haka ne. Gaskiya ne.
To, saboda haka yana da kyau mu ƙara tunani a kai yauwa.
Na'am. Dagewa da tunani a kai.
To, Allah Ta'ala ilimummukansa da ya aiko mana ya ba mu, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Ya ce, bawana na halicce ka, da na halicce ka kana da buƙatar sanin yanda za ka yi rayuwa.
Haka ne.
Rayuwarka ta duniya ta yi daɗi kuma ka ribaci lahira, ka samu rayuwar lahira.
Haka ne.
Sai ya ce to, na aiko maka da zaɓaɓɓun halittuna, ma'ana masu aiko da saƙon shi zaɓaɓɓu waɗanda na ba su ilimi daga wajena, babu buƙatar su je gaban malami su zauna domin su nemi ilimi.
Haka ne. Na'am. Ilimi, haka ne.
Na ba su ilimi daga wajena, na turo su.
Sun haɗa kamaloli na akhlaq kenan.
Na'am.
Kamaloli shine halaye masu kyau na akhlaq.
Haka ne.
Sai na aiko su da dokoki na wajenka.
Na'am.
Saboda haka in ji Allah ta'ala, ka karɓa abin da suka zo min da shi, suka zo maka da shi, ka yarda da su, ka yi imani da su, ka kuma imani da abin da suka zo maka da shi.
Na'am. Kada shi. Mm.
Shine.
Na'am.
Idan mutum Allah ta'ala ya aiko annabi, kowane zamani mutum kawai muke magana. Mu to wannan zamanin namu, abin da Allah ta'ala ya aiko manzanmu da shi, mu karɓa, mu yi biyayya ga Allah, mu yi biyayya ga manzo, mu yi biyayya ga magadan manzo.
Haka ne. Na'am. A'immata alaihi salam. Na'am.
Shine Allah ta'ala ya ce na aiko maka su, ka bi su, sannan ka yi imani da abin da suka kawo maka, ka kuma yi aiki da shi, ka kuma nemi wannan ilimin abin da suka kawo maka da shi.
Mm.
To idan ka yi haka tabbas tabbas bawana za ka dawo gare ni.
Na'am.
Tunda ai daga Allah muke ko, to za ka koma gare ni cikin haske da yarda ta da kuma aminci cikin kamar misali mutum ya ci nasara kenan.
Gaskiya ne. Haka ne kuma gare shi za mu koma. Na'am. Aminci. Mm. Haka ne.
A wannan musabaƙar da na saka a ciki ta wannan duniya ɗin za ka ci nasara.
Haka ne.
To amma da suka zo me muka ce?
Zai samu natija mai kyau.
Yawwa, amma da suka zo me muka ce?
Mm.
Wasu ma a rana ɗaya sai suka ce annabawa 70, kamar Yahudawa a zamaninsu, Bani Isra'il ba, a rana ɗaya za su kashe annabawa, za su kashe manzanninsu da Allah ya aiko musu guda ba ma wai ba za su bi su ba, a'a, sun ma dame su, kashe su za su.
Mm. Na'am. Na'am.
Wasu kuma a'a, suka cutar da su iya bakin ƙoƙarinsu. Wasu kuma suka ce ba za su bi su ba.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya zo mana da gyara, wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba, wasu ma suka yaƙe shi.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi kuma da zai tafi mu musulmai ya ce mana na bar muku abu biyu, littafin Allah da iyalan gidan.
Na'am. Na'am.
Shi ne wannan abin da Allah ta'ala ya aiko mana ɗin.
Haka ne.
Littafinsa su ne mai dokokin nasa da tsare-tsaren nasa wanda dole ne mu sani, mu bi, shi ne zai iya kai mu ga mafita.
Haka ne.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana to wannan dokokin nasa da tsarin nasa wani ilimi ne wanda yake da buƙatar sai kun zauna kun koya. To ga waɗanda za su koyar muku, iyalan gidana.
Haka ne. Gaskiya ne. Idan mun bi su za mu tsira.
Za mu tsira.
Idan ba mu bi su ba kuma za mu kauce hanya.
Ya ce ba za ku taɓa ɓacewa ba, waɗannan biyun ba sa rabuwa, ba za su rabu ba.
Na'am. Haka ne.
Idan kuka bi su ba za ku ɓace ba. Muka ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. To shi ma littafin Allah a hankali sai aka ajiye shi gefe. A'a, shi ma ba za mu ɗauka ba, wani abu daban za mu ɗauka, wani abu daban.
Na'am.
To don me ya sa mutum ba zai ci karo da matsaloli iri-iri birjik a rayuwarsa ta duniya ba, sannan ya fuskanci babbar matsala a rayuwarsa ta lahira?
Na'am.
Me zai hana?
Gaskiya ne.
Saboda abin da Allah ya tsara ce bawana ga hanyar wannan ita ce, ita kaɗai ce wannan, babu wata. Kamar yadda kalmar siraɗi ba ta da jam'i, ƙwaya ɗaya ce rak. Ba kamar a ce abu guda ɗaya to yana da na biyu, yana da na uku, yana da huɗu, kuma yana da jam'i.
Haka ne. Haka ne.
Kamar a ce takadda, za a ce takaddu da yawa ko?
Haka ne. Mm. Na'am.
To shi siraɗin ƙwaya ɗaya ne, Allah ce ɗayan nan shi ne.
Haka ne. Mm.
Ka zo ka koyi ya za ka yi tafiya akan wannan siraɗin. Ka zo ka koyi, ka san menene matsalolinsa, ka san menene cikas ɗin shi, ka san kuma wane abu ne idan kai zai ƙara maka gudu, ya ƙara maka sauri akan wannan hanya.
Na'am.
Ka iso gare ni, baka da lokaci.
Haka ne.
Rayuwarka ta duniya ƙayyadaddiya ce, tana da haddi.
Gaskiya ne.
Ko? Sai muka ce Allah ta'ala mu wannan duniyar da ka kawo mu mun samu gurin zama.
Haka ne.
Mu abin da muke so za mu tsara wa kanmu, abin da muke so za mu yi, kuma a haka za mu tafi. To, daman na baka dama ne.
Na'am.
Allah ta'ala ce daman na baka dama ne.
Gaskiya ne. Mm.
Idan ka bi za ka rabauta, in baka bi ba za ka ga sakamakon mummunan abinka.
Za ka ga natija mai kyau. Haka ne.
To wannan shi ne. Fata Allah ta'ala
Gaskiya ne. Ya sa mu dace.
ya mana taufiƙin bin dokoki da tsarin shi da kuma biyayya ga waɗanda ya wakilta mu musu biyayya ɗin, domin mu isa ga hadafinmu na halitta insha Allah.
Amin. Amin. Amin ya rabbi. Haka ne to.
Tambayar shi ne kamar a taƙaice wane ne Allah ta'ala?
Na'am.
Domin mu san shi, za mu fahimci shi ya fi cancanta da mu bi, mu kuma yi biyayya ga abin da Ya saukar mana.
Mm. Na'am. Haka ne.
To a farkon fari dai ina so na ce mana sanin Allah Ta'ala, musamman a ce sanin zati na Allah Ta'ala, ba zai taɓa yiwuwa ga bayi ba.
Na'am.
Saboda shi Allah Ta'ala ba shi da haddi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Ba shi da iyaka.
Haka ne.
Mu kuma ɗan adam muna da iyaka, muna da haddi. To ya za a yi wanda ba shi da iyaka ya iya sanin, ya za a yi mai iyaka mai haddi ya iya sanin wanda ba shi da iyaka?
Haka ne.
To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Me malamanmu na aƙida suke yi, suke ƙoƙari wajen sanar da mu wane ne Allah.
Haka ne.
Ko na addinin Musulunci ko ma na sauran addinai kamar addinin Nasara ko Yahudu, su ma ai sun yarda da Allah, sun kaɗaita shi kuma shi ne Ubangijinsu kawai ba su karɓi risalar manzanmu ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Ƙoƙarin da suke yi shi ne suna so su nuna mana da cewa sanin Allah mai yiwuwa ne.
Haka ne.
Mutum kai ya ce a zatin Allah yana da faɗi, yana da girma, an ce ba shi da haddi, ni kuma ina da haddi, ba shi da iyaka, ni kuma ina da iyaka.
Na'am.
Saboda haka mutum bari ya sa wani gate ya ce to ni ba zan iya sanin Allah Ta'ala ba, to ba zai yiwu ba.
A waje.
In haka ne zai ci karo da abin da Allah Ta'ala ya ce sai mutum ya san shi sannan zai iya bauta mishi.
Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne? Allah Ta'ala ya ce sai ka sani za ka iya bauta mana, za ka iya bauta mun.
Haka ne. Haka ne.
To kuma mutum ya zo ya ce ha Allah Ta'ala zatin shi yana da girma, ba za mu iya san shi ba, shi ma me?
Haka ne.
Shi kin ga sun ci karo da juna.
Gaskiya ne. Mm.
To abin da suke ƙoƙarin ce mana shine za mu iya sanin Allah Ta'ala, amma wai mu san haƙiƙanin Allah Ta'ala zatin shi na wannan ya wuce, ya wuce mu, saboda Allah Ta'ala ba shi da haddi.
Haka ne.
Abu ne da yake da haddi mutum zai iya ƙoƙari ya ga cewar me ya san shi.
Ya san shi. Mm.
Kamar misali mutum ya shiga wani kamfani haka ko wani masana'anta, yana so ya san wannan masana'antar ya girmanta yake, me ta ƙunsa, da me da me ake yi a cikin injina nawa suke da ɗakunan.
Haka ne.
Ai kin ga zai iya shiga me, saboda an a kewaye take ko za a ce daga faɗinta daga nan ne zuwa nan, girmanta daga nan ne zuwa nan, zai shiga duk yayi me, duk ya rubuta, saboda me tana da haddi, tana da iyaka.
Me take? Ɓangare ɓangare. Haka ne. Gaskiya ne.
To wannan aka ce ba shi da iyaka, ba shi da haddi, to ta yaya mutum zai iya sani? Kin gani ba zai yiwu mutum ya ce zai san haƙiƙanin zatin Allah Ta'ala ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma kuma inda hankalinmu zai iya yiwuwa ya tafi, mutum zai iya sanin waye Allah Ta'ala. To a taƙaice, malamanmu me suka yi?
Haka ne. To, malam.
Za su karanto mana wasu siffofi na kamala da kaza da kaza da kaza da kaza, siffofin kamala kamar me?
Na'am.
Kamar a ce rahama, jin ƙai, ko tausayi, gafara, karɓar tuba, rashin buƙata, rashin bashi da jiki, bashi irin dai waɗannan siffofi na kamar ƙudura, ilimi, rayuwa, komai duka waɗannan kamalolin masu yawan gaske.
Haka ne. Gafara. Haka ne. Na'am. Haka ne. Ba shi da hannu ba. Duk. Haka ne.
Sai su ce to waɗanda yake da waɗannan kamalolin shine Allah Ta'ala.
Gaskiya ne.
To sai ta wannan hanyar siffofin Allah Ta'ala da khususiyoyinsa mutum zai iya zuwa ya san wane ne Allah Ta'ala.
Haka ne.
Kuma shi ma Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya kuma nuna mana a zahiri ta yaya za mu san wane ne shi.
Haka ne.
Misali in mutum yana so ya san Allah Ta'ala yana da jin ƙai da rahama da tausayi, Allah Ta'ala yana so ya gaya mana shi haka yake, sai ya saka tausayi da jin ƙai tsakanin uwa da ɗanta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Da ɗa. Haka ne.
Ta ce ka kalli wannan, to ya lullunka haka. To kin ga mutum sai ya zauna ya yi tunani ya ce kai, dubi fa yanda uwa take son ɗanta.
Haka ne.
Musamman aka ce wannan ɗan yanzu ya zo duniya jariri ne, ba zai iya wa kansa komi ba.
Komai ba.
Kin gani duk tunaninta da damuwarta yana kansa, daga cewar ta ba shi kulawa ta musamman kar ya samu wani naƙasu, wani rashin lafiya da cutarwa, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne. Haka ne.
To ki ga irin wannan tausayi da jin ƙai da soyayya mai ƙarfin gaske da yake tsakanin uwa da ɗa. Sai Allah Ta'ala ya ce ya fi wannan, ya linka, ya linka, ya linka ba iyaka. To kin ga mutum ta hanyar wannan zai iya sanin me Ta'ala mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, mai ƙaunar bayin shi ne.
Na'am. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Ko kuma inda za ki ga Allah ta'ala yana nuna kishin bawansa, musamman bawansa mu'mini. Za ki ga ya ce duk wanda ya je ziyarar bawana mu'mini kamar ya zo ya ziyarce ni ne.
Haka ne. Haka ne.
Duk wanda zai yi wa ɗan uwansa mu'mini hidima ya ga kamar cewa ni yake wa hidima. Ko kuma cikin Qur'ani za ki je yana cewa wa zai ba wa Allah ta'ala bashi? Wa zai ba wa Allah bashi?
Haka ne. Bada.
Allah yana buƙata ne? A'a. Ma'ana tunda za ka ba wa
Ba.
bawansa wani alkhairi, misali zan ɗauki abu ne miki kyauta, shi kuma Allah ta'ala yana ji da ke, yana son ki, sai ce to wannan ma abin da kika ba wa wannan fa ni fa kika ba wa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To kin gani ta wannan hanya za mu gane yadda Allah ta'ala yake son bayansa. To shine sai suka gunda mana irin waɗannan siffofin, a ce siffa ta ƙudura, siffa ta ilimi, siffa ta kaza, ta kaza, ta kaza.
Gaskiya ne.
To me wannan siffofin? Shi ne Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma siffofi marasa kyau irin su buƙata, irin su zalunci, irin su faƙiranci, irin su jiki da sauransu, mutum a ce yana da jiki da sauransu, da buƙatar waje da buƙatar wani abu, aka ce to waɗannan siffofi na naƙasu ba sa tare da Allah ta'ala, baya da su.
Haka ne. Girman kai.
To ta wannan hanyar kususiya da siffofi mutum zai je ya ga cewar me ya san wane ne Ubangijinsa.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma ta hanyoyi iri daban-daban, haka ta hanyar tajirbobi a rayuwar mutum ta duniya, wa ke fito da rana a lokaci ayyananne kuma ta faɗi a lokaci ayyananne?
Na'am. Ubangiji. Gaskiya ne. Na'am.
Wa ke fito da wata dare yayi? Wa ke mai da rana zuwa ga dare? Wa ke sa ruwa a ciki mahaifiya, a mahaifar mahaifiya, daga ruwa ya zama gudan jini, ya zama tsoka, har ya ta halitta sai ya zama cikakken mutum?
Na'am. Kai an busa wa to haka ne.
Wa yake? To in mutum ya yi tunani zai gane cewa to lallai mai yin wannan yana da ƙudura wacce ba ta da iyaka, ba ta da misali.
Gaskiya ne.
To a nan ne mutum shi ma zai iya sanin wane ne Allah ta'ala.
Allah ta'ala, na'am. To malam.
Lokaci ya ƙure?
Mata.
Aha. To a wannan hanyoyin ma lokaci ya ƙure?
Aha, to. To muna son ki ƙarƙare mana in minti ɗaya ne da mu.
To a wannan hanyoyin mata tajriba a rayuwar mutum, ko kuma wane ne idan mutum ya ɗan shuka ɗan ƙwayar ɗan itace zai saka a cikin ƙasa.
Na'am.
In ya ba shi ruwa, rana ta buge shi, ya ɗan sa taki, sai kiga ya fito da shi. To waye yake haka? Ya san cewa ba da kansa ya yi ba.
Gaskiya ne.
To ta wannan hanyoyin shi ma mutum zai iya ƙoƙari ya ga cewa me ya san Allah. To muna so mu duba mu faɗa cewa sanin Allah ta'ala zai yiwu amma ta hanyoyin siffofi da kuma kamalolin shi, ta nan za mu yi ƙoƙari mu san Allah ta'ala, amma zatin shi da haƙiƙanin sanin shi ba zai yiwu mu san shi ba.
Dala. Na'am. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu Malama Asiya da ta yi mana jawabi a cikin shirin. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.